Kallonmu da sauraronmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani. Shin da koyaushe yake kawo muku tattauna kai tsaye tare da Malam Dr. Amin Ismail Kabara. Akramakallah, sa barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Shiri ne kamar da aka saba, yakan shiga cikin Alƙur'ani a yi nutso, a ɗauko maudu'i, a kalli wata aya, a matashiya da ita don ya zama na al'umma ta rayu da Alƙur'ani kamar yadda shari'ar musulunci ta nuface mu da shi, kuma ya zama na an samu gamdakatar daga Allah subhanahu wa ta'ala dan ya zama da cewa an rayu da Alƙur'anin, an gudu tare an tsira tare. Allah ka datar da mu.
Amin.
A shirinmu da ya gabata, ba manta ba, mun tattauna ne da malam da a cikin neman halal.
Na'am. Na'am.
Kuma a ƙarshe, saboda lokaci ya ƙure mana, an ɗauko wasu hanyoyi na neman na kai ko neman halal ɗin. To amma dai na roƙi malam a sa mana amala.
A ɗan to masha Allah.
In mun zo mu ɗora daga kansu ƙwarai da gaske, hanyoyin da mutum zai samu ya nemi dukiyarsa ta halal.
Yau sai mu ɗora a kansu ba? Gaskiya ne. Haka.
Na'am.
To mun yi bayani akan waɗancan, to kuma dama akwai manyan malamai da suka yi rubutu akan irin waɗannan.
Na'am.
Na musulunci, malaman musulunci.
Na'am.
Wato sai suka faɗi cewa hanyoyin da ake neman dukiya wanda suke jigajigai ne. Ma'ana ba ta motsawa. In aka ce jigajigai, ana nufin wato kusan duk zamani, duk inda za a je a juya a dawo waye da sauransu, a kansu ake yawo.
A nan dai ake.
A kansu ake yawo.
Na'am.
To sai muka ƙirga waɗansu, sai wani malami yake kawowa yake cewa in ma ya zama abin da kake samu na arzikin noma, to wannan hanya ce wadda shari'a ta yarda da shi, babu wata matsala a kansa, arzikin noma.
Na'am.
Kaga noma abu ne wanda yake dama da shi aka abin nan samu ɗan adam ko ba haka ba ne?
Bahaushe ma ya ce noma tushen arziki.
Tushen arziki, tushen arziki.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Na'am.
Yawwa. Ko kuma ya zama abin da misali dabba ka za ta kawo maka, shine ɓangaren kiwo kenan.
Kiwo, na'am.
Yawwa, shi noma shine anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard.
Ma kasabtum. Na'am.
Ma'ana ku ciyar da abin da wato halal daga cikin abin da kuka samu da kuma abin da yake mun arzurta ku na arzikin gona.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi kiwo, sai yake cewa mai wa inna lakum fil an'ami la ibratan nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun. Kaga ɓangare na biyu kenan. Shi yasa noma da kiwo ba sa mutuwa.
Wato gaskiya ne.
Kuma tare suke.
Ƙwarai da gaske.
Tare suke tafiya. Yasa aka ce waɗansu ke cewa in kana noma in baka kiwo kamar baka ma san abin nan daɗin ɗayan ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ma'ana in kana kiwo baka noma baka san haka dai.
Lallai ka yi ƙoƙari ka haɗa biyu.
Eh, kamar biyun ne suke haɗa. To ai taki da kake samu, su dabbobin su suke fitar da takin da kake zuwa kai noman da shi.
Duk da dai yanzu an maida mu takin zamani.
An mai da shi, eh. Amma duk da haka har yanzu dai suna nan suna tafiya akan wannan layin.
Amma dai na'am.
Ba wai fita aka yi gaba ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, tunda za ka ga ana amfani da kashin kaji ma.
Eh, ba wai wadatuwa aka yi da shi ba. Yauwa, irin waɗannan duk ana amfani da su har yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, to za ka ga cewa suna tare.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa su waɗannan sana'o'i ne wanda yake na dauri. Ba sa abin nan.
Na'am. Gaskiya ne.
To sai kuma fatauci. Ka je ka nemo, kai fafutuka, ka je wani garin ko ka je wata ƙasar ko ka fita kasuwa ko kuma abin nan a yi ka siye da sayarwa da waye da sauransu, hada-hada dai.
Waɗannan ukun
Wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato ake samun abin da ake samun dukiya.
ake samun dukiya. Na'am. Na'am.
Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi.
Yabtaguna min fadlillah. Na'am.
Allah ya ambace su.
Na'am.
Yake cewa akwai wasu ma wanda zaka ga cewa suna wato bugawa inda suka abin nan inda cikin wato duniya saboda suna neman arziki.
Na'am.
Ma'ana suna yin fatauci kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Har ma aka ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Na'am. Gaskiya ne.
Ma'ana bit tijarati kenan.
Gaskiya.
Haka Ibn Abbas yake fassarawa, yake cewa babu laifi lokacin da kuke aikin hajji ku yi kasuwanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana ka harbi tsuntsaye biyu da abin da dutse ɗaya.
Tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Kana yin ibadarka ta aikin hajji kuma ka kai wani kayan, saboda wannan wata mahaɗa ce wadda mutanen duniya gaba ɗaya suke haɗuwa.
Kana neman kuɗi. Na'am.
Wannan ya zo da wani abun wanda babu shi a wannan ƙasar, sai ya zama ya sai da waɗannan kayan. Shi ma ya siyo waɗansu wanda zai kai ƙasarsa.
Gaskiya ne.
To wannan yake cewa Allah maɗaukinsa. Kaga nawa kenan? Uku ko? To sai kuma wannan kasbu sana'a. Mutum ya zama yana nema amma ta hanyar sarrafa ƙwarewarsa, jikinsa da waɗansu abubuwa nasa.
da basirarsa shine sana'a.
Na'am. Na'am. Kamar kafintoci, kamar na'am.
Kamar kafintoci, za ka ga cewa waɗansu annabawan ma aikinsu ne na kafinta, kamar Annabi Nuhu kenan, wanda za mu zo watakila waɗansu annabawan.
Kafintoci ne, kamar tela, kamar na'am. Ƙwarai.
Har Allah maɗaukin sarki yake cewa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas.
Fihi ba'sun shadid. Gaskiya ne.
Mun saukar da wato ƙarfe, wato baƙin ƙarfe kenan.
Na'am.
Akwai wato yana da zafi ta hanyar in an yi takobi da shi, kuma akwai amfani ga mutane.
Ai ƙwarai. Na'am.
A yanzu 'yan gwangwan watakila za su yi bayanin ƙarafa ko wanda abubuwan yauwa.
Na'am. Ƙwarai, ƙwarai da gaske, in ka je ƙofar ruwa kam gasu.
Aha, ga su nan wato babu iyaka. To saboda haka wannan wato yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da wato suke na jigo wanda yake komai juyawan zamani da waye da sauransu ba a wadatuwa da waɗannan.
Gaskiya ne.
To akwai kuma waɗansu hanyoyi waɗanda yake mutum yake samun dukiya, amma kuma waɗannan hanyoyin su ba su ne ma'ana na jigo ba. A'a, waɗansu dalili ne watakila yake jawowa. Ba dole su zama koyaushe an samu dukiya ta wannan ɓangaren ba.
An samu dukiya ta gurin ba.
Daga ciki akwai misali gado, mutum zai iya mallakar dukiya.
Okay.
Kasbul mal ta hanyar gado, ko ba haka ba ne?
Na'am, na'am, na'am.
Ko kuma ganima da za a yi misali an ji wani abun nan yaƙi ko wani abu mai kama da haka na musulunci.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuma kyauta, a ce mutum ka ba wa mutum kyauta, kaga ya samu dukiya amma ba hanya ba ce wadda yake mai ɗorewa.
Na'am.
Ko kuma sadaka, wani yana karɓa, waɗansu ma watakila sun zamar da sadakar sana'a, ko ba haka ba ne?
Ba ta koyaushe ba ce. Gaskiya ne.
Kamar yadda za ka fita sana'a tun safe haka kake fita. To amma ba hanya ba ce wadda shari'a ta mai da ita wanda yake abun nan. To kaga wannan babu musayi a ciki. Saboda waccan na farkon da muke faɗa, in ka ba da kayanka na gona wani zai baka dukiya. In ka ba da abubuwanka, dabbarka, wani zai baka dukiya a kai. To wannan ma haka za mu ga cewa gado da waye da sauransu babu musayi a ciki.
Babu.
Aka ba mutum rabon gadonsa ba wai za a ce zai ba da wani abu madadin abun nan ba.
Ba zai biya ba. Na'am.
To akwai kuma wanda mutum zai biya. Kamar me? Kamar a ce abun nan diyya. Saboda me? Saboda wani abu da mutum ya yi aka ce ya ba da diyya.
Na'am.
To sai wanda ya mallaki diyyar ya samu an huce masa wannan wato zafin da ya samu.
Gaskiya ne.
Ko kuma a salwantar wa mutum wani abu ya ce wallahi sai an biya ni. A dokan wa mutum mota ko mashin ɗinsa misali a ɓangare shi ko wani abu ya ce wallahi sai an biya ni. To kaga wannan biyan da za a yi, ai kaga ya samu wani abu amma kuma madadin wani abu ne daban.
Na'am. Shi zai samu. Na'am. Iwad ne na wancan.
Eh, to wannan ta ɓangaren da abubuwan da shari'a suka yarda da shi kenan.
Na'am.
Akwai kuma hanyoyi da mutum yake samun dukiya wadda shari'a bata yarda da shi ba. Shine abin da Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam.
Na'am.
Shine a wato ɗaya daga waɗanda suke an hana mutum ya zama yayi saboda zatin karan kansu. Aka ce kada mutum ya yi su. Ma'ana kada ya nemi dukiya ta ɓangaren saboda su kansu ɓarna ne.
Na'am.
Shari'a ba ta yarda da su ba. Kamar me? Mutum ya ce zai sai da mushe ya samu dukiya. Ko mutum ya ce zai mushen dabba, eh.
Mushen dabba.
Ko mutum ya ce zai sai da jini. Hurrimat alaikum almaita waddamu.
Jini kamar na'am.
Ba jini na dabba. Irin daskararren jini ɗin nan aka yanka sa zaka ga jininsa ya daskare.
Ai kuwa gashi nan sai ka ɗauka wai shine hanta, ashe ba hanta ba ne, jini ne.
Ba hanta ba ce, ashe jini ne. To wannan kaga haramun ne saboda zatin abin.
Na'am.
Allah wato an haramta wannan.
Na'am. Na'am.
Haka ma mutum ya sai da wato nama alhanzir.
Na'am. Naman alade.
Musulmi ko da baya ci haramun ne ya sayar da shi.
Ba zai siyar ba.
Eh, ba zai sayar ba. Ko da baya ci ya ce ai shi arna yake sayarwa.
Okay.
Tunda dai yana samu ta wannan ɓangaren. Inna Allaha idza harrama shay'an harrama thamanahu.
Eh. Na'am.
Wato idan Allah ya haramta wani abu to dukiyar da kake samu ta wannan ɓangaren ma yana haramta shi ne. Da haka kada wani ya fake da wannan ya ce to ai shi ba shi yake yin amfani ba, arna yake mu'amala da su kuma suna cin wannan abun, don haka bari ya kawo provision ɗinsa ya kawo giya misali ko wani abu.
Na'am. Na'am. Okay. Wato shi ba shi ya karzo man ba.
Eh, ba shi ya karzo man ba, rataya aka bashi.
Rataya aka ba shi ba. Shi kawai ya zo ya ɗauko. Okay, na'am.
To wannan ma haramun ne. Saboda in aka haramta abu da saboda zatinsa an haramta cin dukiya kuɗinsa ma. Kuɗinsa ma haramun ne.
Na'am. Amma idan misali ya sayar musu da masara ko gero ko dawa suka je suka yi giya ba tare da ya sani ba.
Suka je suka sarrafa wannan kuma su wannan kuma ba shi da wani, wannan ba shi da wani abun nan ai.
Amma kuma ya san kamfanin giya ne fa?
Suke siya. To wannan kuma wajen wato tawarru kamata ya kai ya siyar musu.
Eh, a gurinsa. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya sayarwa waɗanda za su Ya guji wannan.
Ya yi tsantseni wannan. Na'am. Na'am.
Saboda ai ya san me za su je su yi da shi.
Haka.
Kusan ma'ana abin da azzannul abin nan a galabatu zan yana nuna cewa ga abin da za su je su aikata, to ba daidai ba ne ya je ya abin nan ɗinsu.
Na'am. Ga abin da za a yi. Na'am. Mm.
Haka ma abin da ake bawa karuwa saboda karuwancinta, matar banza kenan, wal iyadu billah.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan dukiyar da take samu haramun ne.
Na'am.
Eh, ko kuma misali wato abin da ake bawa boka in yayi bokancinsa, tukuicin da zai ce an bashi, ko wani ma ya ce sadaka.
Eh.
Eh, wannan ba wata sadaka, haramun ne saboda mai bokanci haramun ne.
Na'am.
To duk irin waɗannan wato zatinsu kwata-kwata an haramta, saboda haka dukiyar da mutum zai ci ma haramun ne. Akwai kuma waɗanda yake hanyar da mutum ya samo dukiyar ce haramun, ba iya asalin dukiyar ba ce.
Mhm.
Hanyar ce.
Na'am.
Kaga wancan mun ce zatin abin ne. To yanzu kuma hanyar da mutum ya bi ya samu dukiyar ce take zama haramun.
Eh.
To shi yasa take zama haram. Kamar a ce riba.
Kamar.
Riba ai wani mu'amala ce da mutum ya yi dukiyar ta zama ta riba. Cewa ya yi masa ƙari ko cewa ya misali an samu jinkiri ko wani abu mai kama da haka.
Mm. Saboda haka sai.
Eh, ko kuma cin dukiyar maraya.
Na'am.
Shi ma
Zai samu dukiya amma kuma ba ta hanyar da.
zai samu dukiya amma kuma ba ta hanyar da ta kamata ba. Ko mutum ya yi sata, kaga ya samu dukiya amma ba ta hanyar da shari'a ta yarda da shi ba.
Mm. Mm.
Ko ya funci, ko ya yankan aljihu, ko ƙwace, ko wani abu mai kama da irin wannan, ko tatsfif.
Gaskiya. Taki. Mm.
Da hanyar da ya bi ne, ko mutum ya yi ya zama ya yi caca, kamar yadda yanzu misali ake abin nan waye Naija, Beta Naija, abin nan, Bet Naija da ake.
Bet Naija. Ai shi ma kamar cacan ne duk harkar caca ne.
Shi ma duk caca ce, duk irin wannan.
Mm. Na'am.
To ko mutum ya je ya zama ɗan fashi, kaga dukiyar da zai samu haramun ce, hanyar da ya bi ta fashi ita ce ta janyo mata haramci.
Hasbunallah. Na'am.
Da sauransu da sauransu suna nan da yawa.
Saboda haka duk waɗannan musulunci ya riga ya avoiding irin waɗannan. Na'am.
Ya hana waɗannan abubuwan gaba ɗaya.
To shin akwai wasu ƙa'idoji da aka sa kenan wajen neman halal?
Akwai ƙa'idoji da yawa. Ko abun nan shi na farko, ƙa'ida ta farko da ya kamata mu sani akan neman halal shine nema ta halal shine wanda yake duk wani abin da yake babu wani abu a zatinsa da ya sama wato akwai haramci, to shine ka nemi abin ya zama babu sababi na haramci.
Na'am.
Yawwa, ko kuma abin nan duk wani abin da za ka nema ta hanyar da shari'a ta yarda da shi, sawa'un wannan abin akwai musaye ko babu musanye, to wannan in dai shari'a ta yarda da shi, wannan shine halal.
Na'am.
Sannan hanyoyi suna bambanta ta neman wato halal. In dai abu halal ne ka samo, to wannan abin gaba ɗaya ana kiransa tayyib. Ma'ana abu ne mai kyau, mai daɗi.
Na'am. Mm.
La yaqbalu illa tayyiban ɗin nan. Amma wani ya fi halacci, ma'ana ya fi daɗi akan wani, ma'ana wani halaccinsa ya fi girma akan wani.
Haka, haka. Na'am.
Haka hanyoyin ne wato kala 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 suna da yawa. Duk abin da baka san yawwa, eh, akwai wata ƙa'idar, duk abin da yake baka san wato yaƙinan Allah ya haramta ko ya halatta ba, to idan ya zama baka sani ba, babu wani dalili da zai bayyana maka, to shi ana kan asalinsa ne.
Kamar a ce wannan hanya ta fi kyau akan wancan, wannan ta fi kyau akan na'am.
Shine al'aslu
Na'am.
fil mu'amalat al-ibaha.
Al'ibaha.
To shi yana kan wannan asalin ne.
Mm.
Abin da baka san misali babu wani hukunci bayyananne a kansa cewa wannan abin haram ne ko halal ne, to asalinsa shine halal.
Har sai an samu abin da zai kau da. Mm. Sai ka tabbatar da abin da zai halatta haramta kai.
Halal ne. Har sai an zo an haramtar da shi sannan za a abin nan ɗinsa.
Mm. Na'am.
Yawwa. Idan ya zama misali kana mu'amala da mutum wanda yake baka san yaya wacce mu'amala yake yi da ma'ana ta hanyar da kake ba, ma'ana masturul hal, baka da wani abu da zaka iya ɗorarwa akan wannan mutumin.
Mm. Kawai kai dai kana mu'amala da shi.
Eh, kana mu'amala da shi, to wannan mu'amala babu matsala, zaka iya ci gaba da ita.
Mm. Ma'ana mutum ne ya kasa kayansa.
Eh, baka san kayan menene ba, zai iya zuwa.
Wani ya zo da musulmi da ba musulmi ba duk zai iya zuwa. Kuma za ka sayar musu.
Eh,
Sai dai ba ruwanka da binciken cewa wannan me za su yi da duk kai dai kawai su siya su tafi.
me za su yi da dukiya ko kuma yaya abin da me yake yi ko ta ina yake samu wannan kayan da zaka siya misali a wurinsa, ba za ka bincika ba.
Na'am.
Saboda asali musulmi shine wato abubuwansa akan nagarta ake ɗaukansu. Yawwa. To wannan shine kusan abin da ya shafi Ƙa'idoji na neman halal.
Na'am.
Su kuma haram, duk abin da yake da akwai sifa wanda yake Allah ya haramta ta, wanda yake babu shakka a cikin wannan, to wannan yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ya kamata a riƙe akan wato haramcin abu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Duk abin da mutum ya samu ta ɓangaren haram, wannan abu ne wanda yake mummuna.
Na'am.
Don haka amma waɗansu sun wani ya fi muni akan wani.
Mm.
Kamar riba, kaga tana da muni sosai akan wani abun wanda yake za a ce ƙasa da ita a irin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Kuma duk abin da bai halatta mutum ya ci ba ko ya amfani da shi, to bai halatta ya siyar ba.
Na'am.
Kaga wannan ai mun yi bayanin wannan shi ma.
Sosai, sosai ƙwarai da gaske.
Abin da ba za ka ci ba, bai halatta mutum ya ci ba, bai halatta ya amfani da shi ba, to ba zai siyar ba.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ana cikin wannan bayani, lokaci ya riga ya muna halinsa, za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Na'am.
In mun dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za mu kasance lafiya.
Na'am.
Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Yan uwa, barkanmu dawowa hutun rabin lokaci tare da rayuwa da Alƙur'ani.
Na'am.
Kar makalla muna cikin magana dangane da hanyoyin da aka halatta wajen neman dukiya da kuma waɗanda aka haramta da ƙa'idodin musulunci wajen abin.
Na'am. Mm, mm.
Bari ɗan ban sani ba ko za a ƙara wani abu?
A ai kusan wancan ɗin muka ce za mu zurfafa ai da yawa.
To alhamdulillah. Akwai
Mm.
gaskiya ne.
Mm.
Idan na ɗan tsallaka na hango dangane da ɗazu ka ɗan wasu bayani dangane da annabawa ma da yawa za ka gane danganta musu wasu abin nan ɗin sana'o'in da sauransu.
Na'am. Haka. Eh. Na'am.
Me za a ƙara mana dangane da wannan?
Yauwa, to tun farko dai annabin da ya fi kowanne, ma'ana mursali wanda aka aiko wanda ya fi kowanne daɗewa shine Annabi Nuh, wanda kuma da shi ne muka ɗan fara.
Eh, Annabi Nuh.
Shi ne malamai suke cewa sana'arsa ita ce kafinta.
Eh,
Ma'ana abin nan ko?
gaskiya ne.
Sassaƙa kenan ko?
Eh, to harkar sassaƙa ne.
Inda kafinta ai turanci ne ai. Eh, sassaƙa kenan. Sassaƙa.
Sassaƙa abu da ƙwarai kuwa sassaƙa ne.
Eh, to haka masassaƙi ne shi.
Na'am.
Masassaƙi ne shi. Don haka shi ya sa ma jirgin ruwansa da hannunsa ya yi shi. Allah maɗaukin sarki ya faɗa. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru minhum.
Sakhiru min.
Eh, wato yana lokacin da yake ƙera jirgin ruwan,
Na'am. Mm.
to sai ya zama duk wanda ya zo wucewa sai kuma ya fara yi masa izgilanci. A to abin da kuma aka komo kenan haka dai irin wannan.
Na'am.
To sai kuma Annabi Dawud, shi kuma abin nan ƙira, ma'ana yana sarrafa me? Yana sarrafa abin nan, eh, me ake kiransa?
Ƙarfe. Mm.
Maƙeri kenan ko?
Maƙeran kenan, maƙeri kenan, maƙera kenan.
Yauwa, maƙeri. To saboda haka shi abin da yake kenan.
Mm. Mm.
Kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya ma ƙarfen ya masauci tamkar wato ya yawa alanna lahul hadid.
Wa alanna lahu al-hadid. Na'am.
Ma'ana mun tausasa masa abin nan, zai iya sarrafa shi yadda yake so.
Kai. Ya salamullah, ya salamullah.
Kuma har ma ake cewa ani'mal sabighatin ko wa qaddir fi sardi.
Wa qaddir fi sardi, na'am, wa amalu salih, na'am.
Ma'ana ka yi abubuwa kamar silke wadda ake na yaƙi, an ce shi ya fara yi.
Mm. Na'am.
Shi ya fara yi. Kaga silke kuma ana yin sa ne da abu wanda yake mai ƙarfi.
Me ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yauwa, wanda zai kare jikin mutum. Annabi Zakariya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa shi kuma najjar ne.
Na'am. Sassan. Shi ma kamar Annabi Nuhu kenan?
Eh, shi ma kamar Annabi Nuhu, Annabi Nuhu kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
Eh, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake faɗa, yake cewa ma min nabiyyin illa wa qad ra'al ghanama, yake faɗa wa sahabbansa babu wani annabi da Allah ya aiko sai da ya kiwo, kiwon dabbobi.
Na'am, na'am. Shi saboda haka shi mai
Shi ne sai yake cewa anta ya Rasulullah, sai yake cewa eh, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka. Yake cewa na kasance lokacin ina ƙarami ina yi bi gida gida, wato waɗanda suke da awaki da waye da sauransu in tattaro, ka san haka ake yi.
na'am. Ya je ya kora.
Sai ka je ka ce gida za a kai muku kiwo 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 kiwo, misali ka je kai ta abin nan, sai ka tattara awakin ka fita da su bayan gari saboda su je su kiwo, da yamma sai ka ƙara kaɗo su su dawo, sai ka rarraba wa waɗanda suka baka abin nan ɗin.
Astaghfirullah, ko ta ya za a gane ma lokacin wannan na gida kaza ne, wannan na gida kaza.
Eh, to ai kaga hikimar da kenan sosai, kowa da nasa.
Tunda kowa da nasa. Mm, ƙwarai da gaske.
Saboda haka sai yake cewa na kasance ana bani irin ƙararit, ma'ana 'yan silalla haka yake biyan sa yana yin wannan kiwon da yake yi.
Ake biyan manzon sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi wannan.
Na'am.
Haka annabawa ma kaga ba zama suka yi ba, baki ba zaune ba ne.
Ashe kaga kenan ba wani mutum shine ba wani mutum ya zai bari ya zauna yana jiran gwamnati ta bashi aiki.
Sosai shi ƙwarai kuwa, shi yasa za mu samu akwai nassoshi da yawa wanda yake suke ma'ana zaburar da mutum cewa lallai ya fita ya nemi halaliyarsa, ya nemi arziki.
Kawai ya je ya nemi na kansa. Na'am. Gaskiya, gaskiya ne tun daga annabawa sun fita sun yi da kafinta da Ya sunansa maƙeri ga kuma mai kiwo.
Annabawa ma suka fita, balle kai. Yauwa, da maƙeri, ga kuma misali kiwon dabbobi da sauransu. To kaga kenan kai baka ga ta zama ba.
Kuma ba mamaki ma da za a yi nutso da malafa ka je ka tarar da abun nan, ya sunansa, baduku, masu harkar fata.
Eh, za a iya samun waɗannan.
Ƙwarai ƙwarai da gaske, masu harkar takalmi kenan ko wani.
Za a iya samun waɗanda yake misali su kuma fatauci. Manzon Allah ya yi fatauci sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai.
Ya yi fatauci, ya fita daga garinsa saboda neman na kai.
Mm. Hai assalamu alaikum.
Kaga kenan ba mu ga ta zama ba. Shi yasa za mu samu ga nassoshi nan daban-daban.
Gaskiya kam. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa ma akala ahadun ta'aman qattu khairun min an ya'kula min amali yadihi.
Mm. Na'am.
Mutum bai taɓa cin wani abinci wanda yake mai alheri fiye da wanda ya je nemo ya samo mata musulmi.
Ka je ka yi aiki da kanka ka nemo.
Eh, ka je ka yi aiki ya zama dukiyar da kai sai abinci, dukiyarka ce halak malak ka siye ta, ka sha wahala a kanta.
Wanda ka sha wahala a kanta ka nemo. Na'am.
Eh, wani hadisin yake cewa gwara mutum ya je ya yo itace a daji, a dokar daji, ya ɗauko a gadon bayansa, ya zo ya kasa a kasuwa a siya, da dai ya je yana roƙon mutane su bashi ko kar su bashi.
Gaskiya ne.
Eh,
Ya zana maula ko tumasanci ko
eh, ana tumasanci, wannan ba hali ba ne na musulunci.
ya salam. Na'am.
Shi yasa za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace majalat, ma'ana wurare da yawa na sana'o'i.
Gaskiya ne. Na'am. Na ji ka kawo ka ce akwai ayoyi da yawa da suke zaburarwa wajen wannan gaskiya.
Eh, shi ne muka kawo hadisai waɗanda yake na ga shirin naku.
Na'am.
To kuma wannan magana ce mai tsayi sosai.
Na'am.
Ya sa muka kawo kaɗan daga cikin wato hadisan da suke nuna cewa wato mutum ya je ya nema.
Mutum ya je ya nemi. Na'am.
Kada ya zama ya yi ƙasa a gwiwa.
Mm.
Za mu samu cewa misali akwai wato hanyoyi da yawa da Allah ya buɗa su. Musamman gari wanda Allah ya huwace masa yawan al'umma.
Na'am.
Yawan al'umma, to yawan al'umma yawan kuma wato hanyoyin arziki a wannan garin.
Ashe yawan yana da amfani, ba wai ta ci barkatai ake.
Yana da amfani saboda ai duk wani mutum da Allah zai halitto shi, to kuma akwai tunanin da Allah ya bashi. Ta yiwuwa kuma akwai wata baiwa wadda yake shi kaɗai yake da irin wannan baiwar. Saboda haka sai a ribaci wannan baiwar tasa ta hanyar wato yadda za a gina wannan garin.
Na'am, da wannan.
Eh, da wannan baiwar tasa.
Na'am.
Wani lokacin za ka samu cewa wannan ya ƙware a kwamfuta ne, wannan ya ƙware a wajen abun nan wayarin abun nan, wannan bakanike ne, wannan ɓangaren abun nan plumbing, wannan ɓangaren abin da ya shafi gini, wannan ɓangaren abin da ya shafi kafinta ko kuma abin da ya shafi ƙira ko sauransu. Duk waɗannan za mu ga cewa sana'o'i ne waɗanda yake ga su nan ta kowane ɓangare. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su, kuma asalin waɗannan sana'o'in halal ne. Ba wani abin da wato za ka ce misali Allah musulunci ya haramta su, babu wannan maganar.
Na'am. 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 Ka
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ma cewa ya qul i'malu wa qul i'malu.
gaskiya ne.
Muka ɗauki wannan ayar alam akan umuminta, za mu ga cewa aiki ne na wannan saki babu ƙaidi.
Na'am.
Ka yi aiki duk wanda yake zai shafi aikin wanda da zai hidimta wa lahirarka.
Duk abin da za ka yi. Mm. Na'am.
Eh.
Na'am. Akwai na san hanyoyi da dama da gurare da dama na ayyuka da yadda mutum zai samu sana'a da sauransu.
Mm. Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya buɗa.
Eh.
Kuma musulunci an yi bayanin irin waɗannan hanyoyi da mutum da kuma gurare da mutum zai yi.
Mm, mm, mm. Hanyoyi ba?
Ba sai lallai abin nan ba.
Mm.
Amma a yanzu ma misali, wataƙila za ka samu mustajaddat a yanzu suna ta samuwa hanyoyi kamar yadda ka kawo hanyar software ɗin nan da kwamfuta da waye da sauran saboda wannan.
Na'am. Mm. Eh, shi ne muka kawo. Eh, wanda za ka ga karatu ake musamman saboda koyarsu, saboda koyarsu.
To ka ga mutum ashe ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai je.
Bai kamata ya ƙasa a gwiwa ba, ko kuma ya zama misali ya zama cima zaune, ko kuma ya zama shi aikinsa sai dai tumasanci ko bambaɗanci ko wani abu.
Na'am. Mm.
Wannan duk ba sana'o'i ba ne. Shi yasa ka ga a sana'o'in ba mu faɗi waɗannan ba. Ba mu faɗi wannan yauwa.
Mm. A ƙwarai kuwa ba sa ciki
Tare da cewa waɗansu sun mai da su sana'o'i.
sosai, sosai.
Ai za ka ga cewa misali ko yabo ne, misali kai ta yabon mutum don ya baka dukiya. Za ka ga musulunci shi bai wani ƙarfafa gwiwa akan wannan ba.
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Eh, bai ƙarfafa gwiwa akan wannan ba shi kansa.
Na'am.
Har ma yake cewa ku watsa musu ƙasa waɗanda za su zo suna ta wato suna ta eh, suna a'a, ba roƙo ba, wanda za su zo suna ta misali suna ta ko kuranta ka, suna kwarzanta ka.
Wanda, wanda ya roƙe ka? Na'am. Kamar 'yan wannan ba san ƙira suke ko mene ne?
Eh, duk dai wanda zai zo yana faɗan waɗansu abubuwa naka, waɗansu ma duk ba gaske ba ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yana kambama ka, kai kuma sai ka ji ka ƙara kumbura, kana ji kamar Kai kaɗai ƙasa ma ba za ta ɗauke ka ba.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To irin wannan sai aka ce kama watsa musu ƙasa saboda kada su je su yanke wa mutum baya.
Idan mutum yana aiki yana ƙoƙarin samun halal ɗinsa, me zai samar?
Na'am.
Me alfanun wannan abubuwan?
Aha. Ai akwai abubuwa da zai zama ya samu alfanu ko ya ci gajiyarsu a ƙarƙashin waɗannan abubuwan suna da yawan gaske.
Na'am. Na'am.
Na farko dai mutum ya bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, ya yi kamanceceniya da annabawa wanda ai an ce fa bihudahu muqtadi.
Na'am.
Ma'ana mutum ya zama shiriyarsu kada ya ƙasa a gwiwa wajen wato bin shiriyarsu.
Na'am.
Na abin nan sannan kuma zai kiyaye kansa daga roƙon mutane. Wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, gwara mutum ya je ya yi ice, ya yi kara a bayan gari, ya zo ya siyar, da dai ya roƙi mutane su bashi ko su hana, ko su hana shi.
Mm. Mm. Gaskiya.
Sannan kuma idan ya zama mutum yana aiki, yana nema, yana kuma ciyarwa ta hanyar gaskiya da wato abin nan, to lallai ƙarshe shine me zai kai shi wannan aljanna.
Mm. Na'am.
Zai kai shi aljanna.
Masha Allah.
Don haka sannan kuma dukiyar da zai samu za ka ga cewa ta halalci, ba shi da wani ƙaiƙayi a cikin wannan abun. Zai samu gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda wannan wato kowanne da muka faɗa a nan wajen akwai wato hadisai ko waɗansu nassoshi waɗanda yake suke goya musu baya.
Mm.
Wanda yake akwai wani mutum kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum sai aka ga yadda yake da kazar-kazar da nishaɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai suka ce ina ma da a ce a yaƙi ne, sahabbai suke tambayar Manzon Allah suke ce ina ma a yaƙi ne yake wannan aikin, kamar a ce da ƙwarewa yake wata sana'a tasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai suke cewa ina ma a yaƙi ya sa wannan ƙwaƙwalwar tasa. Shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah.
Ya salam. Mm. Mm.
Idan ya zama ya fita ne yana fafutukar ya sama wa ƙananan yaransa, ‘ya'yansa, to fi sabilillah ne.
Na'am.
Idan kuma ya fita yana fafutuka ne akan wato iyayensa tsofaffi da ba za su iya fitowa ba, fa huwa fi sabilillah.
Mm. Mm.
Idan kuma ya zama yana fafutuka ne a karan kansa babu waɗancan ɗin, dan ya zama ya kame kansa daga roƙon mutane, to fa huwa fi sabilillah.
Mm. Ya salam.
Amma idan ya zama riya ce ko kuma dan ya zama yayi alfahari, to wannan shine sabilin shaitan. Saboda kada mutum ya ɗauka cewa sana'arsa da yake yi dan ya ciyar da dukiyarsa babu wata falala akan wannan. A'a, akwai falala duk irin hikimar da zai sanya akan wannan abun nan ɗin, to wannan wato himma da nishaɗi nasa ba wai sai ya fita yaƙi ba, duk wannan fi sabilillah yake wannan abu.
Na'am. Ashe kenan mutum, babban kuskure ne mutum ya bar iyalinsa ba zai fita ne.
Eh, duk yaƙi, duk fita da za ka yi ka nema fi sabilillah.
Allah ka datar da mu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya riga ya ci mana, insha Allah sai mu tattare kayan mu daga nan. A madadin malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni Habib Uthman da na gabatar nake cewa mu haɗa wani sabon shiri na gaba insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.